Kamar gurare ne na gudanar da abin da Allah ya kaddara ya nufa, bayan da za a yi abin da Allah ya kaddara ya nufa ya zamo bai auku ba. Shi yasa an ka duba haka sai ya zamo ka ga ba abin da ya dace sai ka tausasar da zuciyarka. Shi yasa kuma ka tuna cewa kai ɗin nan ka san ku abin da kake wa Allah. Idan kai din ma Allah ya fishi da kai fa, inda kake fishi cewa amma ba daidai ba, to kai abu nawa ne kake wanda ba daidai ba a wajen Allah? In kai din ma Allah ya fishi da kai, to me kake zaton matsayinka? To idan ba yana tuna wannan sai ya ga so dewa ya bar fushi. To an karbo daga Abiya Ala, shine Shaddad ibn Ausin, Allah dagare shi, ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce haƙiƙa Ubangiji ya wajabta cewa a kyautata game da komai, duk abin da za a yi a ga an kyautata.
وعن أبي الله صلى إن الله فإذا قتلتم
Shi yasa idan kisa ma za ku yi inda yake ya kama a yi kisa, to ku kyautata kisa, kar ku yi kisa na mugunta, kar ku yi kisa na mugunta ko na neman a yi dariya.
وإذا ذبحتم
Idan yankawa za ku yi inda aka yi muku izinin ku yanka, to ku kyautata yankan naku.
وليحد أحدكم شفرته
Ɗayanku ya fara wasa wuƙarsa, ya ƙoƙarin hutar da dabbar da yake yankawa.
وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة رضي الله
An karɓi daga Aisha, Allah dagare ta, ƙala ta ce ba taɓa baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi ba tsakanin lamari biyu da ɗai
ما خير رسول الله إلا أخذ أيسرهما
sai ya riƙi wanda yake ya fi sauƙi a cikinsu, matuƙar dai shi wanda ya fi sauƙin bai zamo zunubi ba.
ما لم يكن إثما، فإن كان إثما
Idan ko ya zamo zunubi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamo ya fi kowa nisantarsa.
كان أبعد الناس. ومن انتقم رسول الله
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa kayya ba ga kansa a wani abu da ɗai,
إلا أن تنتهك حرمة الله،
sai ko idan aka keta alfarmar Allah Tabaraka wa ta'ala, to sannan ne manzo Allah yake yin sakayya dan Allah, amma ba dan kansa ba.
نعم، فينتقم لله. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن مسعود
An kamar daga Abdullahi Mas'udin, Allah dagare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ba na ba ku labari ba da wanda ake haramta shi ga wuta, wanda yake ya fi ƙarfin a ce wuta ta ci shi,
قال رسول الله: ألا أخبركم أو بمن تحرم عليه النار
ko wanda ake haramta wuta gare shi, ba inda za a ce ya shiga wuta?
تحرم على
To haramu, ana haramta wuta ala kulli qaribin, bisa dukkan wanda yake kusa da mutane, ko yaushe kusa yake da mutane.
نعم.
Hayyinin, mai sauƙaƙawa, layyinin, mai tausasawa, sahalin, mai sauƙin ɗabi'a, mai sauƙin ɗabi'a.
رواه الترمذي
Turmuzi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال حديث. باب الأب.
Babin yafewa da kau da kai daga wawaye.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka riƙi abin da ya sauƙaƙa daga mutane, ka umarni da sifa ko ɗabi'u kyawawa, ka kau da kai daga wawaye.
وقال تعالى:
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, da kai da duk wanda ya biye ka, ka yi haƙuri, ka yafe yafewa wadda take kyakkyawa.
فاصفح الصفح الجميل. وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
وليعفوا وليصفحوا
su yafe su rangwame, yanzu kuma ba kwa son Allah ya gafarta muku.
يغفر الله لكم. وقال تعالى.
Wato shi yasa shi yafewa dai kau da kai daga wawa su da yawa yafi, yadda shi Imami Shafi yake faɗa: ƙalu sakatta wa qad husimta, qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, fal afu an jahilin aw ahmaqin adabu, na'am wa fihi lisaunil irri islahu, innal usuda latuhsha wa hiya samitatu, wal kalbu yuhsa wa yurma wa huwa nabbahu. Ƙalu sakatta, mutane suke ce da ni me yasa za ka yi shiru wa ƙarhu simta, gashi ana ta faɗa da kai, ana ta faɗa ma maganganu, ana zagin ka, amma an ji kayi shiru. Qultu lahum, sai na amsa musu da cewa innal jawaba, ai ba da amsar, ibabi sharri miftahu, mabuɗi ne ga ƙofa a sharri. Kana ba da amsa mitarar taka ya samu ƙarin dalili na ya ƙara hakke ba. Fal'afu an jahilin, yafe wa wawa, au ahmakin ko wawa, adabu, shine kyakkyawan ladabi, shine tsayawa da kyakkyawan ladabi.
Na'am, haka ne, wa fihi li saunil irri islahu, akwai gyara a cikinsa ga kiyaye mutunci. Innal usuda, haƙiƙa zakoki, latuhusha, ana jin tsoronta, wahaya sami tatun, gashi ta yi shiru, zaki ya yi shiru yana kwance, amma tsoronsa ake a sannan. Wal kalbu yusa, kare kuwa shi jifansa ake, wayurma, ana jifansa ta ko ina, ana korasa hona bahu, gashi yana haushi, yana haushi, amma ana ƙara hakke masa, amma zaki yayi shiru saboda isarsa, amma tsoronsa ake ji. To
نعم. وقال
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haka nan kuma wato aljanna ta tabbata ga masu yafe wa mutane.
والعافين عن والله يحب.
Allah yana son kyautata aiki, yana son masu kyautata aiki.
وقال تعالى: ولمن صبر
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce wallahi wanda ya haƙuri ya yafe kan abin da aka yi masa, haƙiƙa haka ɗin yana daga manyan lamurra da ake umarni da zuwa da su.
وعن عائشة رضي الله عنها
A ayoyin da suka zo a wannan babin suna da yawa, sanannu ne. An karɓo daga Aisha, Allah ya dagare ta, ta ce
قالت نعم، قالت للنبي صلى الله عليه وسلم:
ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam,
هل أتى عليك يوم كان أشد عليك من أحد؟
tun da kake ko a rayuwarka akwai ranar da ka taɓa gamuwa da ita mai tsanani gare ka wadda yake ta fi ranar Uhudu tsanani?
قال:
Sai manzan Allah ya ce da ita, haƙiƙa na gamu daga mutanenki abu daban-daban, ba irin abin da ban gani ba daga gare su.
لقد لقيت من قومك وكان
Ranar Akaba shi ne mafi tsananin abin da na gamu da shi daga gare su.
نعم، إذ أردت نفسي
Lokacin da na tayin kaina ga Ibn Abdi Yalila, Ibn Abdi Kulali, ne masa tayin musulunci cewa ya taimaka min, amma ya ƙi amsa min abin da nake nema.
بن عبد كلال فلم يجبني، فانطلقت وأنا مهموم
Na tafi ina cikin baƙin ciki, ina wato zuciyata ta ɓaci, na tafi ne gaba.
فلم أستفق إلا أنا بقرن
Ban farka ba sai ko ina goda ake ce da shi ƙarnin sa'alibi.
فرفعت رأسي
Wato waje ne, wato nan ne kusa da miƙatin mutanen Najadu, shine akan kira ƙarnul sa'alibi, kuma akan kira shi ƙarnul manazili, ƙarnul manazili. Na ɗaga kaina
فإذا أنا بسحابة أظلت، فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام،
sai ga wata girgije ta min inuwa. Sai na duba, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam a cikinta.
فناداني فقال: إن الله تعالى
Ya kira na, ya ce hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ji irin maganganun da mutanenka suka faɗa ma da irin amsar da suka baka.
ما ردوا عليك، وقد بعث إليك
Malakal jibali, ya aiko ma mala'ikan da ke kula da duwar watsu.
تأمره بما شئت.
Litamurahu, ka umarce shi da abin da kake so game da su, in kana so a ɗaga duwatsu a kifa musu sai a ɗaga.
نعم، فناداني
Malakul jibali, sai mala'ikan duwar watsun ko ya kira na, ya yi min gaisu, ya gaishe ni, sannan ya ce ya Muhammadu, haƙiƙa Ubangiji ya ji abin da mutanenka suka faɗa ma, ni ne mala'ikan duwar watsu, ya Ubangiji na ya aiko ni zuwa gare ka don ka umarce ni da abin da kake so.
فسلم علي قال: يا محمد، إن الله قد سمع وأنا ملك الجبال، قد بعثني تأمرني بأمر فما شئت،
Me kake son ka faɗa min?
إن شئت ألفت بينهما
Idan ka ga in kana so in haɗa duwar watsu biyu da suka kewaye Maka rufe su akan mutanen Makka.
فقال النبي:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a ƙyale su,
بل أرجو أن يخرج الله في أصلابهم من يعبد الله
ina sa ran an yi hurjan lahu, Allah zai fitar daga cikin tsatsansu wanda zai tsaya bautar Allah wahdahu, shi kadai, baya tare da komai da Allah.
لا يشرك به. متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
الأهشبان الجبلان
Ahashabani daljabalani, duwar watsu guda biyu wanda suka kewaye da Makka, wato da Abu Qubaisin da Ahmar.
المحيطان، والأهشب هو الجبل.
Ahashabu shine dutse mai tauri.
وعنها قالت: ما ضرب رسول الله
An karɓo daga Aisha dai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wani abu ba da hannunsa, ko mace ko wani mai masa hidima.
ولا امرأة ولا إلا أن
In kaga ya daga hannunsa ya yi duka ko ya yi sara, sai in ya fita yaƙi don taimakawa addinin Allah.
وما نيل منه شيء
Ba a taɓa masa wani abu ba ya ce zai sakayya daga wanda ya masa wannan abun.
فينتقم من صاحبه إلا أن ينتهك
In an ga ya yi sakayya, to sai inda yake an keta wani abu daga abin da yake alfarma ce ta Allah subhanahu wataala. An taɓa janibin Allah, Fayan taƙima lillahi, to a sannan sai ruko dan Allah tabaraka wa ta'ala.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أنس.
An karɓo daga Anas bin Malik, Allah dagare shi, kala ya ce, na kasance ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali yana sanye da wani bargo saƙan Najarana ta Yaman mai kaurin gefe.
غليظ الحاشية. فأدركه أعرابي.
Sai wani balarabe na ƙauye ya riski manzo sallallahu alaihi wasallam, ya finciko wannan mayafin na manzo fincika mai tsanani, wai sai manzo Allah dole ya wayo ya dube shi.
فنظرت إلى
Anas ya ce na duba zuwa fatar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقد أثرت بها.
Hashiyatul burdi, haƙiƙa gefen bargon nan ta yi tasiri a wajen, wajen ya yi kwari. Jabzate, saboda tsananin fincikar wannan balaraba.
ثم قال:
Sannan kuma balaraban nan da Annabi ya waiwayo shi ya ce, ya Muhammadu, ka ce a bani daga dukiyar Allah wadda take wajenka, wadda take a hannunka.
مرني من مال الله. فالتفت إليه.
Sai manzo Allah ya waya ga balaraban nan ya murmushi, sannan ya ce a je a bashi, sannan ya ce a je a bashi. Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن ابن مسعود.
An kawo daga Abdullahi Mas'udin, Allah dagare shi, ya ce,
كأني أنظر إلى رسول
kai ka ce ina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana hakaitowa cewa akwai wani annabi daga annabawa salawatullahi wasalamuhu alaihim da mutanensa suka doke shi, suka sa ya jini saboda duka.
في نبي ضربه قومه. وهو يمسح الدم عن وجهه.
Sai gashi yana shafe jinin daga fuskarsa, yana cewa a wannan halin, ya Ubangiji, ka gafarta wa mutane na, su ba san abin da suke bane.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي
An karɓo daga Abi Huraira dai, Allah dagare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ليس الشديد بالسرعة.
mai gaggawa ka da mutane ba shine ƙaƙƙarfa ba, ƙarfi ba shine ka ɗaga ƙato ka ka da shi ba, ba a nan ƙarfi yake ba. Inna mashadidu, mai ƙarfi shine wanda ya mallaki kansa yayin da aka fusata shi, don cewa an fusata shi ba zai abin da ba daidai ba, ya san yadda zai ya kame kansa. Muttafaqun alaihi. Buhari ya da Muslim sun ruwaito hadisin. Mu karasa wannan babin, ko hadisi ɗaya ne a cikin.
باب الاجتماع.
Babin jurewa cuta daga halitta, bawa ya jurewa cuta daga halitta.
قال الله.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Da waɗanda suke tsare, suke haɗiye fushi, masu yafewa mutane, Allah yana son masu kyautata aiki.
من الغيظ. وقال
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wallahi wanda ya haƙuri ya yafe akan abin da aka yi masa, haƙiƙa wannan yana daga manyan lamurra da ake umarni da zuwa da su.
وفي الباب.
Al-ahadisu sabiqatu fil babi qablahu, hadisan da suka gabata a babin da yake kafin wannan yana wannan babin.
وعن أبي
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, cewa wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, ina da wasu 'yan uwa, ni ina sada su, amma su yanke ni suke.
إن لي قرابة. أصلهم. وأحسن إليه.
Ina kyautata musu, amma su sai su muna namu.
ويسيئون. وأحلم.
Ina haƙuri game da su, amma su kullum sai ƙara min wauta suke.
فقال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi,
إن كنت كما قلت.
wallahi in dai lamarin ya zamo yadda kake faɗa ne,
فكأنما تصفهم للماء.
kai ka ce kana hambuɗa musu toka ne, kai ka ce haƙurin da kake musu kamar kana sa su hambaɗi toka ne mai zafi.
ولا يزال معك من الله تعالى ظهير عليهم.
Wato daman su abin da suke so shine a ce ka kula, ka waiwaya abin da suka yi ma, ka ce haka za ka rama. To in ka yi haka sun sami yadda suke so. Amma wanda yake fuskantar ka da sharri ka kau da kai, to kamar ka hambuɗa masa toka ce mai zafi. Ba so yake ka kau da kan ba, ya fi son a ce ka kula shi a yi ta. A yi ta da naman shi ba lafiya ba zaman lafiyan ba ne a gabansa, a yi faɗan dai shi ne a gabansa. Amma ka kau da kai sai ya zama kamar ka hambuɗa masa toka. Wala yazalu ma aka min Allah ta'ala zahirun alaihim, mai taimako a kansu daga wajen Allah tabaraka ta'ala bai gushewa tare da kai, muddin ka ɗore akan wannan sifa da aka ambata.
ما دمت على رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
قد سبق شرحه.
Hakika bayanin wannan sharhin wannan hadisin ya gabata gare mu a babin sada zumunci. To alhamdulillah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب الغضب إذا انتهكت حرمات الشرع.
Babin cewa ana neman mutum ya nuna ɓacin ransa, ya nuna fushinsa wakacin duk da aka keta alfarmar shari'a. In an taɓa shari'a, to mutum ya nuna ɓacin ransa akan wannan. Wannan daidai ne, abin nema ne daga dukkan musulmi.
والانتصار لدين الله.
Da neman taimako ga addinin Allah. Abin da yake ba daidai ba gabawa shine ya fushi don kansa, don shi an taɓa shi, shine aka faɗa cewa la ta garab. Amma a taɓa addini mutum yana gani ya ko in kula, to wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne in dai an taɓa addini, in kana da damar ka hana da ƙarfi to ka hana ɗin, in kuma ba ka da dama to aƙalla ka nuna ɓacin ranka akan haka.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
wanda duk ya girmama alfarma ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to girmama ta ɗin alheri ne babba gare shi, shi ya fi masa a wajen Ubangiji.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
ya ku waɗanda suke mummunai, in kuka tsaya taimakon addinin Allah to ku tabbata Allah zai taimake ku akan maƙiyanku. In ka ga musulmi na yaƙi da kafirai amma kafiran sun yi nasara kan musulmin, to musulmin ba su tsaya taimako ba, suna yaƙin ne don taimakon addinin Allah ba. Amma inda za su yaƙin don taimakon addinin Allah to Allah zai taimake su. Lalle alkawari ne na Allah subhanahu wataala. In ya zama ana yaƙin don a kare ƙasa ko a kare wani abu, ba wai a kare addini ba, to wannan yaƙin ya zama ba don Allah ba.
ويثبت أقدامكم.
Zai tabbatar da ƙafafunku.
وفي الباب حديث عائشة السابق.
Fi babil afwi, a wannan babin akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anhu wanda ya gabata gare mu a baya a babin yafewa, cewa wato a can inda ta faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin fushi sai ko idan an taɓa alfarma Allah.
وعن أبي مسعود
An karɓar ga Abi Mas'udi, shine Uqbatu ibn Amrin wa Abadari, Allah dagare shi, ya ce
عقبة بن عمرو رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه
wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi,
فقال: إني لا أتأخر عن
la'ata akharu, inni la'ata akharu,
أتأخر عن صلاة الصبح
haƙiƙa ni nakan ƙi zuwa sallar asuba a cikin jami'i saboda wani,
من أجل فلان ما يطيل بنا،
saboda in ya tashi mana limanci karatun da yake sai ya karanta wata doguwar sura tukuna.
فما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ.
Ban taɓa ganin manzon Allah ba, in ji Abu Mas'udul Ansari, ban taɓa ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi a wani gargaɗi da ya tsayaye da ɗai mafi tsanani daga irin fushin da ya nuna a wannan ranar.
فقال:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane,
يا أيها الناس، إن منكم منفرين،
hakika a cikinku akwai masu zautatar da bayin, akwai masu zautatar da bayin Allah daga tafarkin Allah.
فأيكم أما الناس
Kowaye a cikinku wa mutane limanci, duk wani a cikinku wanda wa mutane limanci ya taƙaita sallah, kai ya ce zai tsawaita.
فإن من وراثة
Min wara'ihil kabira, domin a bayansa ta yi a samu tsoho, ta yi a bayansa akwai tsoho, ta yi a sami yaro ƙarami, akwai kuma mabukaci wanda yake yana da wata buƙata, sauri yake ya tafi wajen buƙatar tasa, shi yasa aka ce ya takaita.
وذا الحاجة. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
A wata ruwayar a maimakon wasagira ɗin warra'ifa, akwai wanda yake rarrauna, akwai wanda yake ba tsufan ba ne amma yana da rauni kamar maras lafiya ko makamancinsu.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karbo daga Aisha, Allah dagare ta, ta ce,
قالت: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya.
وقد سترت سهوة لي
A haƙiƙa na lulluɓe wata rumfatawa da labule wanda yake akwai zanunnuka na usurori a jikinsa.
بقراب فيه فلما رآه رسول الله
Yayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, sai ya cire shi, fuskarsa duk ta sauya.
هتكه وتلون وقال: يا عائشة،
Ya ce, ya Aisha,
أشد الناس عذابا عند الله
mafi tsananin mutane azaba a ranar alkiyama
الذين يضاهون بخلق الله.
su ne wanda suke kwaikwaitar halittar Allah. Allah ya yi halitta, su masu suranta wani abu kamar suna nufin za su kwaikwaici halittar Allah. To wa'annan su ne mafi tsananin azaba a ranar alkiyama, koko suna cikin wa'anda suka fi tsananin azaba a ranar alkiyama.
متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
السهوة
Sahawatu kasufati kamar rumfa ce
كالصفة تكون بين يدي البيت.
da ake yin ta a gaban ɗaki, rumfa ce da ake yin ta a gaban ɗaki kafin a shiga ɗaki.
والإكرام بكسر القاف
Kiramu ana faɗarsa da kasirar ƙafe, labule ne wanda yake ba mai kauri ba.
ستر الرقيق. وهتكه
Ma'anar hatakahu da ya zo a wannan hadisi latifi shine ya ɓata wannan surorin da suke cikinsa.
أفسد السورة.
Wato wannan ɗaya ne daga cikin ma'anonin hataka. Ana cewa hataka bi ma'ana naza'a, ya cire. Ana cewa hataka kuma bi ma'ana haraka, ya keta.
نعم.
Ana cewa hataka bi ma'ana jazaba, ya finciko.
نعم. وعنها أن قريشا أهمهم شأن المرأة المخزومية
An karbo da gare ta cewa Ƙuraishawa lamarin mace wadda take daga Banu Makhzum ya dame su, wadda ta yi sata, aka je da ita ranar, wato aka je da ita gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
التي سرقت.
Manzan Allah ya ce a je a yanke mata hannu. Wannan wato ya afku ne a ranar da aka buɗu Makka. A ran da aka buɗu Makka ne wannan kissa ta afku.
فقالوا: من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Suka ce, waye zai wa manzo sallallahu alaihi wasallam magana game da ita cewa a haƙura a ƙyale ta, ka a yanke hannun?
فقالوا: ما يتبع عليه إلا أسامة.
Sai suka ce, ba wanda yake da ƙarfin ran ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana akan irin wannan lamari sai ko Usamatu dan Zaid, wanda yake masoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan masoyi ne kuma.
فكلمه أسامة.
Shikenan aka faɗa a Usamatu. Usamatu ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar.
فقال رسول الله صلى الله عليه
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi,
وسلم: أتشفع في حد من حدود الله تعالى؟
yanzu kai ne za ka zo ka ce za ka yi ceto a cikin game da tsayi da haddi daga haddodin Allah, wanda ya abin da ya dace a yi masa haddi, kai ne za ka zo ka ce ka a tsaye masa?
ثم قام فخطب، ثم قال:
Sannan manzon Allah ya tashi ya yi huɗuba. Sannan ya ce a huɗubar tasa,
إنما أهلك من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه.
abin da ya jawo al'ummun da suke gabanku suka halaka shine cewa su sun kasance idan wanda yake maɗaukaki ne ya sata a cikinsu sai su ƙyale shi.
إذا سرق فيهم
Ƙarra'ifu, amma idan wanda yake rarrauna ne ya sata a cikinsu, to sannan ne fa za su ce za su tsayan masa da haddi.
قاموا عليه الحد.
To wannan ne ya jawo suka halaka. Wannan yana nuna mana kenan ashe duk al'umma da ta zamo idan wanda yake babba ne ya yi laifi, shi kenan sai a ƙyale shi, ya zama wato shi ba yanda za a yi a ce an taɓa shi saboda ana ganin babba ne ko nasa ne.
Nasa ne, masu mulki, masu yin mulki nasa ne. To wannan al'umma ta kamo hanyar halaka. Nan idan ba a halaka ta da wata azaba ba, to a halaka ta ko a baɗi, ko ya zama duk wani lamari nata ya zamo ɗaiɗaicewa yake, a rasa daidaitan lamari. Shi yasa wannan yake nuna yadda addini ya zo da tsarin cewa ba son kai a wajen tsai da shari'a ko tsai da haddi. Duk wanda ya ba daidai ba a aikata masa, kowane ne, wanda kuma diye daidai kowaye a nuna masa cewa ya yi daidai. Kada wanda yake ake ganin shi ba komai ba ne ya zama shi ne ya daidan, amma kuma sai a nuna bai daidan ba saboda shi ba ɗan kowa ba ne. Kamar yadda mu yanzu a nan kaga haka ya kusan zame mana rayuwa. Sai ko a makarantu ne, sai 'ya'yan talakawa su nasara a jarrabawa, amma sai a ture su, 'ya'yan waɗanda suke su ne masu mulki ko na gindinsu su haɗa, amma sai a waye gari su ne dai a gaba ko wajen ba da aiki ko abin da ya kama da haka. Wajibi ne in dai al'umma tana so ta daidaitu, lamarinta ya zamo Allah ya ɗora mata shi, a nuna daidaici a wajen irin wannan. In ba haka ba ko sai a ta ganin abin da ba haka ake so ba.
نعم.
Wai mullahi, manzo Allah ce na rantse da Allah.
وأيم الله لو أن فاطمة
To lau anna Fadimata binta Muhammadin, ai kowace ce aka ce ta yi sata, ni ko zan ce a yanke hannunta.
لقطعت يدها.
Kowace ce aka ce ta yi sata, ni ko zan ce a yanke hannunta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
نعم. وعن أنس رضي الله
An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani kaki da aka tofar a wajen alƙiblan masallaci.
أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى نخابة في فشق ذلك عليه
Wannan ya tsananta gare shi, ya nuna matuƙar damuwa, har aka gane haka a fuskarsa.
حتى رؤي في وجهه. فقام
Sai ya tashi shi da kansa, ya je ya kankare wannan to abin da aka tofar a bangon masallacin da hannunsa.
فحكه. فقال: إن أحدكم
Ya ce bayan ya gama, haƙiƙa ɗayanku
إذا قام في صلاته
idan ya tsaya yana sallah, shi haƙiƙa a wannan halin yana asiri ne da Ubangijinsa.
إنه يناجي ربه، وإن ربه بينه وبين القبلة،
Haƙiƙa Ubangijinsa yana nan tsakaninsa da alƙiblarsa.
فلا يبزقن أحدكم
Shi yasa kada ɗayanku ya ce zai tofar da yawo ko majina wajen alƙiblarsa.
ولكن عن يساره
Sai dai idan ta kama dole sai ya tofar ɗin, to ya buɗe bakinsa ya zubo da ita daga ɓangaren hagunsa ko daga ƙarƙashin ƙafarsa.
أو تحت، ثم أخذ طرف ردائه.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu yanda za su yi irin wannan. Fa basaka fihi, ya kama gefen mayafinsa ya zuba yawu haka a cikinsa.
ثم رد
Sannan ya mai da sashensa ga sashe, ya ce,
فقال: أو يفعل هذا؟
au ya fa'alu haka za, ko kuma ya yanda kuka ga na yi ɗin, ko a maimakon ya zama ya tofar a ƙasa ɗin, to ya yi kamar haka, ya sa a rigarsa ko a mayafinsa.
نعم. متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
والأمر بالبصاق عن يساره
Da aka ce fa ya iya yin tofin, ya tofar da majinan ko yawon daga ɓangaren hagunsa ko ƙasan ƙafafunsa,
تحت قدمه هو فيما إذا كان في غير المسجد.
wannan fa inda yake ba a masallaci ne yake sallah ba.
فأما في المسجد
Amma idan ya zama yana yin sallah ne a masallaci,
فلا يبصق إلا في ثوبه.
to kada ya yadda ya tofi sai a tufafinsa, kai ya tofar da yawo ko majina sai a tufafinsa. Wato wannan, wato abin da ya sa Nawawi ya kawo wannan kaidin, saboda abin da ya inganta a hadisi cewa albusaqu fil masjidi hadi'atu, tofar da yawo a gaba ɗaya in dai a masallaci ne mutum ya tofar da yawo ko ya tofar da majina, to ai zunubi ne, ai zunubi ne. Wa kafaratu hadafunuha, sai dai idan masallacin wanda yake na ƙasa ne, wato ƙasarsa turɓaya ce, to abin da zai kankare wannan in ka rufe, idan ka rufe, to idan zama masallacin shimfiɗa ce fa, ko ya zama siminti ne, kaga ba za ta yi a rufe ba. Shi yasa aka ce tofarwa in dai a masallaci ne sai dai a tufafi.
Ko kuma yanzu da yake akan sa wasu aloli na tofar da yawon a masallatan, wanda wasu malamai da yawa sun ce yin haka din ya halatta, amma akwai wasu malamai ba da suka ce ai su kansu irin wannan alolin a ce za a ajiye su a masallacin shi kansa ba daidai ba ne. Akwai masu cewa saboda buƙatar mutane zuwa gare su yin haka din ba laifi. To,
باب أمر ولاة الأمور بالرفق برعاياهم.
babi akan cewa an umarci wa'anda su ne shagabanni a cikin lamura, kowane lamari ko, cewa su tausaya ga wa'anda suke ƙasa da su, talakawansu, su yi musu nasiha a komi da tausayawa gare su.
ونصيحتهم والشفقة
Wato wannan dukkan wanda yake majibincin wani lamari, ba wai sai lalle shugaba ba ko gwamna ko sarki, a'a, ko da malami ne na makaranta, ana nema daga gare shi ya tausaya ga ɗalibansa. Hakanan wanda yake ma'aikaci ya tausaya ga waɗanda suke ƙasa da shi. Ta yi wannan ai shi magini ne, amma da wasu wanda suke ƙasa da shi, kaga sannan shine waliyul amri. Abin nema daga gare shi ya tausaya ga ma'aikatan nasa, yi nasiha gare su, ya tausaya, ya ji tausayinsu,
والنهي عن
da yin hani daga yi musu algushu ko tsanantawa gare su, da barin abin da yake gyaruwa ne gare su, da rafkana daga gare su ko rafkana daga bukatunsu.
والتشرير وإهمال مسالك والغفلة عنه وعن هوائه. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
ka tausasa gefenka ga duk wanda ya bi ka daga mummune. Duk wanda ya bi ka daga mummune ya zamo lalle ka tausasa gefenka gare shi, ma'ana ka zamo duk abin da zai jawo shi zuwa gare ka shi kake aikatawa, ka ba aikata abin da zai sa ya zamo yana gudun zuwa inda kake.
قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umarni da yin adalci.
يعظكم لعلكم تذكرون.
Wajibi ne a yi adalci a baki ɗayan lamura, tun daga ƙudiri har zuwa aiki. Hakanan kuma Ubangiji yana umarni da cewa a kyautata ga mutane. Abdullahi Abbasin ya ce abin da ake kin rufi da adalu shine at-tauhid, kaɗaita Allah. Ihsanin ko al-ikhlasu fihi, tsarkakewa a cikin kaɗaita Allah. Ubangiji yana umarni da bayarwa ga ma'abuta zumunci, cewa a kyautata wa 'yan uwa, a sada zumuncinsu. Ubangiji yana yin hani daga manyan zunubai, yana yin hani daga dukkan wani abu wadda shari'a take ganin ba daidai ba ne, yana yin hani daga yin zalunci, a zalunci bayan Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gargaɗinku, ko dai ku kwa karɓi gargaɗin ya zama kun tsira duniyarku da lahirarku.
وعن ابن عمر رضي الله عنه.
Wannan ayar dai wato ta ƙunshi baki ɗayan maganganun da aka kawo a farkon wannan. Wannan dalilin ne yasa aka so ya zamo ana cika huɗuba da ita wannan ayoyin, a ringa cika huɗubobi da wannan ayoyin saboda abin da ta ƙunsa na daga ɗora mutane akan tafarki wanda yake madaidaici. Da tsarin wannan ayar, idan kawai ita kaɗai za a ɗauka abi, to ta isa mutum a rayuwarsa. An karɓi daga Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma, Allah dagare su, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, baki ɗayan ku makiyaya ne, kowa a cikinku akwai abin da Allah ya bashi kiwonsa, akwai abin da yake an ɗora shi a kansa, shine mai kula da shi, shine mai tafi da shi.
قال: سمعت رسول كلكم راع
Kowa ko ya tabbata cewa mas'ulun, ba makawa za a tambaye shi an ra'iyyatihi, daga yanda ya tafi da wa'anda suke ƙasa da shi, ya ya tafi da wa'anda suke ƙasa da shi.
والإمام راع
Sarki an ba shi kiwon talakawansa ne, za a tambaye shi ko daga talakawan nan nasa yaye a cikinsu.
ومسؤول عن رعيته. والرجل راع في أهله.
A mutum mai gida shi ma mai kiwo ne, an ba shi kiwo dangane da iyalinsa, shi ne mai kula da su, mai ɗora su akan abin da yake daidai, mai hana su daga abin da yake ba daidai ba, mai tsayawa da abin da yake maslaharsu.
ومسؤول عن رعيته.
Ya tabbata ba makawa za a tambaye shi daga yanda ya da waɗanda suke ƙasa da shi.
والمرأة راعية
Mace mai kiwo ce, an ɗora ta ta kula da gidan mijinta,
ومسؤولة عن رعيتها.
ta tabbata kuma za a tambaye ta daga abin da ta yi game da abin da aka ba ta kiwonsa.
والخادم راع
Ha mai hidima ma na gida shi ma mai kiwo ne, an ɗora shi akan ya lura da dukiyar mai gidansa.
ومسؤول عن رعيته.
Ya tabbata za a tambaye shi daga abin da aka ɗora shi a kai.
وكلكم راع.
Shi yasa ko da ma'aikaci ne wanda aka ba shi aiki ko aka ba shi ofis, ya tabbata an ba shi ne wannan don ya kiyaye. Ashe wajibi ne a kansa ya tabbata komai da ake buƙata daga ofishin nasa yana zuwa yana aikatawa yadda ya dace. Ba irin yadda ake ba musamman ga al'adarmu, wanda aikin da za a yi yini ɗaya, amma haka kawai sai a bashi sati ko ma ya fiye da haka, takarda sai ta je ofis wanda ya kamata a ce ran da ta je ta fito, amma haka kawai wanda yake mai ofis ɗin kawai ya zauna hira ko ya ɗau jarida ya koma wani waje yana karantawa, takaddun ta yi sai gobe. Sai in ya gama duk abin da yake sai ce ya gaji ma shi gida zai tafi. Kaga duk wannan barin yin aiki ne da wannan tsari na shari'a. Ashe idan dai da za mu dawo mu aiki da tsarin da addini yake ɗora mu a kai, sai mun fi kowa ci gaba. Nan za mu tsaya mai gaskiya a duk inda ake neman mu da ita. Ashe ko in dai za a yi gaskiya a lamari, komai zai kyau, komai zai kyau, za mu tadda duk wanda yake gaba da mu. To a hadisi nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
عن أبي
An karɓa daga Abi Ya'la, shine Maqil ibn Yasarin, Allah dagare shi, ya ce
معقل بن قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa da Allah ya sanya shi ya kula da wasu jama'a,
ما من عبد رعية يموت يوم يموت
ya zamo ya mutu ranar da ya mutu, alhali yana mai algushu ga wannan jama'ar da aka sanya ƙarƙashinsa, baye musu nasiha yadda ya dace,
وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه.
sai ko sakamakonsa bisa wannan abin da ya shine cewa Allah zai hana shi shiga aljanna.
متفق عليه.
A wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito.
وفي رواية: ولم يهدها
A wata ruwaya, ya zamo bai kewaye ta ba da nasiharsa, to inda ya zamo haka ne kuwa, to bayan da za a iya samu ƙanshin aljanna.
لم يجد رائحة الجنة. وفي رواية وفي رواية لمسلم:
A wata ruwaya wadda Muslim ne ya fidda ita, babu wani sarki da yake kula da lamuran musulmi sannan ya zamo baya ƙoƙari gare su, baya nasiha gare su,
ما من أمير يلي أمور المسلمين ثم لا يجهد لهم وينصح لهم إلا لم يدخل معهم الجنة.
sai dai aƙalla lamarinsa shine bayan da za a yi shiga aljanna tare da su. Ta yi bayan sun gama shiga an mance ma da an shiga aljanna, sannan shi in an yafe masa ya zo a shigar da shi aljanna.
وعن عائشة رضي الله عنها.
A wannan hadisin a nan a wata ruwayar aka yi ƙarin cewa ba ma zai ji ƙamshin aljanna ba. Ba zai ji ƙamshin aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa alhali ƙamshin nata ana ji daga tafiyar shekara 70. A wata ruwayar ma aka ce ana jin ƙamshin nan daga tafiyar shekara 500. To,
وعن عائشة
an karɓo daga Aisha, Allah dagare ta, ta ce, na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi baiti haza, a ɗakin nan nawa ko na ji shi ya faɗi maganar.
قالت: سمعت رسول الله لا في هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا
Ya Ubangiji, wanda aka jibinta shi ko aka ɗora shi akan wani abu na daga cikin lamarin al'umma, ya zama yana tsanantawa gare su ko yana wahal da su,
فشق عليه فاشقق عليه.
ka ya Ubangiji kai ma ka tsananta masa, ka tsananta masa.
ومن ولي من أمر أمتي شيئا
Wanda ko yake ya jibinci wani abu daga lamarin al'umma, an samu wani abu wanda yake ƙarƙashinsa wanda yake na jama'a ne, ya zamo shi ba abin da yake sai ko tausayawa ga jama'a, to ya Ubangiji ka tausaya masa, ka tausaya masa duniya da lahira.
فرفق بهم فارفق به. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Wannan addu'ar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi daidai da hadisin da yake faɗan cewa kamata dinu tudanu, yanda fa duk kai ga bayan Allah, kai ma haka Allah zai ma. Kada ka ɗauka za ka wulaƙanta bayan Allah, kai ka zama kana da matsayi wajen Allah. An baka aiki, an sa ka likita a asibiti don ka kula da jama'a, amma jama'a su zo kana wulaƙanta su, ka ce wai za ka samu matsayi wajen Allah. Ko an baka wani aiki dai ko kaka na jama'a, amma ya zamo wulaƙanta su kake yi, ka ce wai kai za ka yi matsayi wajen Allah, ba za ka taɓa matsayi wajen Allah ba, kai ma sai Allah ya wulaƙanta ka. To an karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Banu Isra'ila sun kasance annabawa ne ke tafi da lamuransu.
وعن أبي كانت بنو إسرائيل كلما هلك
Duk sanda wani annabi ya tafi, sai a samu wani annabi a haru daban da zai tsaya matsayinsa.
إنه لا نبي بعدي.
Amma ni ku sani, ni ne annabi na ƙarshe, bayana ba wani annabi. Yasa wanda duk ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yi da'awar annabta, to ƙarya yake, ba wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan ne za a san cewa ashe Ahmadiyawa da makamantansu, ko da za su yi da'awar cewa su musulmi ne, ko za su yi sallah, su yi azumi, su yi kome ma na musulunci, to su ba musulmi ba ne, tunda sun yi da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وسيكون بعدي خلفاء.
Amma za a samu halifofi bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ku sani za a samu halifofi bayana, za su yawaita
قالوا يا رسول
wato za su yawaita ayyuka waɗanda suke munana. Za ku ga wannan ya ce sarki ne, sarkin musulunci, sarkin musulmi ne, amma ba ɓannar da ba. Ƙalu, sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, to a sannan me ka umarce mu, da me ka umarce mu, tawaye zami musu ko kaka?
يا رسول الله، قال: أوفوا ببيعة الأول.
Sai ya ce, in ya zama sun yawa ma bayan wannan, wannan mata shi ce shi ne sarki, to ku cika da caffar da kuka yi ga na farkon,
فالأول.
sannan wanda yake binsa,
ثم آتوهم حقهم.
sannan kuma ku ba su haƙoƙinsu, ku roƙi Allah haƙƙinku da yake kansu, cewa Allah ya sa su yi muku, in ma ba su yi muku ba, to Allah ya yi muku wannan.
واسألوا الله إن الله سائل.
Domin Allah tabaraka wa ta'ala ba makawa zai tambaye su daga abin da ya ba su kiwonsa.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعن عائذ بن
An karɓi daga Aiz ibn Amrin, Allah da gare shi,
أنه دخل على عبيد الله بن زياد.
cewa shi ya shiga wajen Ubaidullah ibn Ziyadin. Shi Ubaidullah ibn Ziyadin yana gwamna ne a sannan.
قال له: أي بني،
Ya ce da shi, ya ɗana, Aiz ibn Amrin yake faɗa wa gwamnan nan Ubaidullah ibn Ziyad ibn Abihi,
نعم، إني سمعت رسول الله
ka sani haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, mafi muni, mafi lalacewa a cikin shagabanni shine wanda yake mai tsanantawa, mai tsanantawa.
إن شر الرعاء العلماء.
Da ina kiyaye ka, ina hana ka daga ka zamo irin cikin wannan masu tsanantawa, ka zamo kana cikin wanda Allah ya ce su ne mafi lalacewa a cikin shugabanni.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin.
وعن أبي مريم
An karɓi daga Abi Maryam al-Azdi, Allah dagare shi, cewa shi Abu Mu'awiyata ya ce, shi Abi Maryama ya ce da Mu'awiya, Allah dagare shi, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
سمعت رسول الله ما أنا من والله الله شيئا من أمور المسلمين
wanda duk Allah ya ɗora shi akan kula da wani abu daga cikin lamuran musulmi,
فاحتجب دون حاجته
amma ya tsaru, ya tsare su don su zo su faɗa masa bukatunsu da duk wani abu da ya sauka gare su da talaucinsu, to shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsaru gare shi, bai biya masa bukatarsa ba Ko duk wani abu da ya same shi ko talaucinsa a ranar alkiyama.
وحلتهم احتجب الله وحلته. فجعل معاوية رجلا.
Wannan ne ya sa wannan gargaɗin nan na Abu Maryam shi ya sanya Mu'awiya ya naɗa wani wanda zai ringa kula da bukatun mutane. Yayin zai zauna a ƙofar fada, duk wanda ya zo da wata buƙata ya gan shi.
رواه أبو داود.
Abu Dawud da ya ruwaito wannan hadisin da Tirmizi. To, babul walil adili, babin sarki wanda yake adali, sarki wanda yake adali.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
إن الله يأمر بالعدل.
hakika Ubangiji yana umarni da yin adalci, yana umarni da kyautatawa.
وقال تعالى:
A Ubangiji ya faɗa kuma a wata ayar, ku yi adalci a duk wani lamari naku, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu yin adalci.
عن أبي هريرة.
An karɓi daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a manzan Allah ya ce, wasu mutane guda bakwai
سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله.
A Ubangiji zai musu inuwa da inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tasa.
إمام عادل.
Na farko dai sarki wanda yake adali, sarki wanda yake adali. Na biyu, malamai suka ce a cikin duk guda bakwan ba wanda amfaninsa ya fi gamawa kamar wannan. Shi wannan amfaninsa ya fi gamawa, shi yasa ma suke ganin to ma ai a cikin duk bakwan ba wanda ya fi ɗaukaka kamar sa, domin shi in an same shi kowa mora zai. In Allah ya sa shugaba adali ne, ai kowa sai ya mori wannan adalcin nasa. Na biyu, saurayin da yake ya tashi a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi tun tashinsa bai san ƙuruciya ba, bai san samartaka ba, bin Allah kawai ya sa a gaba.
ورجل.
Na uku, mutum ne da zuciyarsa take a bar ratayawa da masallatai, ko yaushe shi tunaninsa masallaci, masallaci, yaushe ne dai za a yi sallah ne, yaushe za masallaci, yaushe zan je masallaci, shi ko yaushe haka yake.
رجلان تحابا في الله.
Na huɗu su ne mutum guda biyu, mutane biyu. Wannan da aka ce mutane biyu, ko da sun fi biyan haka ne, hukuncin da ya haka ne, wanda yake sun so juna ba don kome ba, a'a, sun so juna ne don Allah Tabaraka wa ta'ala.
اجتمعا عليه.
Sun haɗu bisa wannan soyayya don Allah, sun rabu akan haka.
ورجل دعته.
Na biyar shine mutumin da yake mace ma'abociyar daraja da kyau ta yi kiransa zuwa ya lalata da ita, sai ya ce a'a, shi ba zai bai, yana jin tsoron Allah, yana jin tsoron Allah.
ورجل تصدق بصدقة.
Na shida shi